الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya mana muwafaka ya datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba 'yan awaki, Allah ya ji kanshi da rahama. A yanzu yammacin Talata, 29 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1443, daidai da 21 ga watan March miladiya 2022, 2023. Mun taru a wannan masallaci domin ci gaba da tunatar da juna da muka saba yi ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci, wanda shine tsohuwar hedikwatar makarantar Darar Hadisa Salafiya, kafin babban malami a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah ya jikan rahama, wacce take da headquarter a yanzu a number 4 Mazarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna, Najeriya. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Kuma wannan tafsirin Alƙur'ani, babban malami a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani ya mishi lakabi da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizozi. Jiya mun kwana a aya ta 5, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke bayyana mana ni'imar da ya mana na sanya taurari a sararin samaniya a matsayin masu ƙawata sararin samaniya, a matsayin kwalliya ga ita sama. Domin idan dare ya yi, idan babu waɗannan taurarin, to saman duhu za ta yi, ba kuma za ta ba da kwalliya, kuma ba za ta ba da sha'awa, ba za ta wani ƙayatar ba. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya waɗannan taurarin a matsayin kwalliya gare ta, kamar yadda aka samu daga babban tabi'i Qatada yake cewa taurari amfanin su uku ne: kwalliya ga sararin samaniya, tsaro kuma ga sararin samaniyar, sannan kuma a matsayin abin da za a riƙa samun haske ko shiriya akan shi ga matafiyan da ke tafiya a cikin duhun dare ko kuma da suke tafiya a cikin ruwa, ma'ana masu tafiya akan teku. Duk suna amfani da tauraruwa domin gane cewa nan ne gabas, ko nan ne yamma, ko nan ne wuri kaza, ko nan ne daidai wuri kaza. Wannan kamar da Allah subhanahu wataala ya bayani, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. To sannan Allah subhanahu wataala kuma yake cewa wa atadna lil kafirina wa atadna lahum azab as-sa'ir. Allah subhanahu wataala ya tattalan wa waɗannan arna mushrikai, kafiran aljanu masu zuwa sama suna satoci. Allah subhanahu wataala yakan aiko da wannan tauraruwa da ake kira Yula ko Shihab, wani abu ne daga cikin wannan tauraron da yake zuwa ya zo ya jefi waɗannan taron aljanun wanda suke hawa saman junansu don a je a satoci. To Allah subhanahu wataala ya tattala musu wutar sa'ira, ya tattala musu wutar jahannama. To sai Allah subhanahu wataala kuma yake cewa walil ladina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Allah subhanahu wataala yake cewa walil ladina kafaru Haka kuma waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, azabu jahannama, suna da azaba wata jahannama da Allah subhanahu wa ta'ala tattala musu irin yadda ya tattala mu waɗancan shedanun wutar jahannama. Kenan ashe wutar jahannama akwai ta a yanzu maganar da ake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tattale ta, kamar yadda ya bayyana a cikin suratul Ali Imran: wattaqun nar allati uiddat lil kafirina. Ku ji tsoron wutar da aka tattale ta don kafirai. Asalin wutar jahannama jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tattale ta don suwa? Don kafirai. In kaga musulmi a cikin wutar jahannama jama'a, tsautsayi ne ya kai shi. Amma asalin wuta ba dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ne saboda suwa? Saboda arna kafirai waɗanda suke al-kufrul akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya tattaro ta jahannama ko ta sa'ira ga waɗancan shaitan da suke dama asalin su arna ne. To ba su kaɗai ba, walil ladina kafaru, haka wanda suka kafirce wa Allah. Wannan kafirci kowane irin nau'in kafirci, kafirci babba ko kafirci ƙarami. Akwai kufuru inadin wa juhudin, akwai kufuru takdhibin, akwai kufuru i'radin, akwai kufurin nifaq. Ga nau'ukan kafirci na iri daban-daban wanda malaman musulunci suka bayani. To kowane irin nau'in kafirci mutum yake yi ko ya mutu akai bai tuba ba, to Allah subhanahu wa ta'ala, walil ladina kafaru azabu jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya tattalawa kafirai masu kafirce ma ni'imar shi, ko masu kafirci irin na ƙaryatawa, ko masu kafirci irin na inkari da musu da girman kai. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tattala musu mene? Azabu jahannama, wutar jahannama. Wa bi'sal masir, tir da mummunan makoma wutar jahannama. A ce mutum ya mutu ya kare rayuwar shi a nan gidan duniya, amma ya koma wuta, a nan zai dawwama. Ubangiji Allah ka tsare mu. Wannan aya tana tabbatar mana lalle Allah subhanahu wataala ta tattala wutar jahannama, kuma a yanzu maganar da ake yi wutar jahannama tana nan, Allah subhanahu wataala ta tattale ta, tana nan tana sulu, tana jiran suwa? Tana jiran waɗanda Allah subhanahu wataala, waɗanda suka saba wa hanyar Allah, waɗanda suke fito na fito da Allah a dokokin shi, waɗanda suke nuna ma Allah bai sai sa musu doka ba, bai sai hana su ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayani cewa fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'awa. Duk mutumin da ya fifita rayuwar duniya akan abin da Allah yake so, ya fifita holewa da jin daɗi, shi ba zai iya hannuwa daga abin da Allah ya hana, dole sai ya more duk abin da Allah ya hana. To shi kuma a wannan yin wannan abu yake jin daɗi, haka sai yayi. Fa innal jahima hiya al-ma'awa, wutar jahima ita ce makomashi. Allah ya mana tsari. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa inna jahannama kanat mirsada. Lalle wutar jahannama ta zama mene? Ta zama final destination, ta zama madakata littagina ma'aba, ga masu kangare wa Allah. Allah ta tale ta a matsayin mene? A matsayin makoma. Allah ka yafe mana. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza ulqu fiha.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza ulqu fiha, idan za a jefa su a cikin wannan wutar ta jahannama, sami'u laha shahiqan, sai su ji wani irin gurnani na fitowa daga cikin wutar jahannaman nan. Wannan gurnanin malamai sun ce ko dai ya zama da gurnanin ita nata ne, ko dai ya zama na waɗansu mutane ne waɗanda aka jefa a cikinta kafin su a jefa su. Wannan gurnanin ko kuma gurnani na mene? Na mala'ikun da ke wa mutane azaba a cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya tattali waɗansu irin mala'iku masu tsananin fushi, masu mugun ƙarfin tsiya, waɗanda ba su da tausayi. Su wannan rashin tausayi shine ibada a wurinsu. Rashin tausayin da ba sa yi, suna dukan mai saban Allah ko, to su ibada suke yi ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ita ma wata jahannama in tana ƙona mai saban Allah, to ibada take wa Allah subhanahu wataala. Kamar kai ne a sa ka sallah, kana jin daɗi ko kana jin ba wanda ya sai hana ka wannan sallah ko, to haka in tana ƙona wani mutum mai saban Allah, mai kangare wa Allah, to tana jin ita ma ibada take wa Allah. To duk lokacin da aka zo za a jefa waɗansu mutane a ciki, ko kuma in an jefa su a ciki, sami'u laha shahiqan, sai su ji wani irin gurnani mai ban tsoro, mai tada hankali yana fitowa daga ina? Daga cikinta, ko daga mala'iku, ko kuma daga waɗansu waɗanda kafiran da aka jefa cikin wutar jahannama kafin su a jefa su. Wahiya tafur, kuma tana tafarfasa, tana gurnani, tana nuna tsabar bala'in fushi da gaba da kiyayya ga duk wanda za a jefa ta, ga duk wanda za a jefa a cikinta.
Wannan ke nuna maka ashe wutar jahannama ita ma mece ce? Wutar jahannama ita ma baiwa Allah ce mai rai. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, da wuta da aljanna wata ran suke musu a tsakaninsu, dan dukkaninsu halittu ne. Wuta tana ce ma aljanna, ai ni na fiki, saboda duk wani kangarare da wani ɗan iska mai jin kanshi a gidan duniyar nan, to ni a cikina za a jeho shi, a cikina zai rayu, a nan zai ƙara rayuwar shi. Ita kuma aljanna ita ce, Allah sarki ni aljanna, ni kuma ba waɗanda Allah subhanahu wataala ya zubo a cikina sai waɗanda suke masu rauni, talakawa, waɗanda ake walakantawa, waɗanda ba ɗauka a bakin komai ba, waɗanda za a danne musu haƙƙinsu, ba mai bi musu haƙƙinsu sai dai Allah. Allah subhanahu wataala sai ya yanke musu hukunci, ya ce ke aljanna rahama ta ce, na halicce ki ne don in yi ma wanda ga dama rahama da ke, ke kuma wuta azaba ta ce, na halicce ki ne don in ma wanda na ga dama azaba da ke, kuma dukkan ku sai na cika ku. Haka hadisin Muslim ya tabbatar. Da wuta jahannama da aljanna kowace Allah subhanahu wataala ya alƙawari sai ya cika su. Sai dai cika aljanna ba irin cika wuta ba ne. Ita wutar jahannama za a cika ta a mammatse. Ita kuma aljanna fa za a cika ta ne ciko irin na ƙasaita, ciko irin na zaman ƙasaita, na zaman ka zo ka huta. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa talakan gidan aljanna ko na ƙarshen fitowa daga wutar jahannama kuma na ƙarshen shiga gidan aljanna shine wanda za a baiwa aljanna duniya da abin da ke cikinta da faɗinta da ni'imarta da komai da kuma nata, za a ninka mai sau 10. To ka kenan ashe lalle lalle jama'a, wutar jahannama akwai ta. Wutar jahannama kuma tana fushi, sannan halitta Allah ce, sannan bauta take wa Allah subhanahu wataala. Ko Allah subhanahu wataala ya tabbatar, yawma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid. A gobe kiyama za a dinga wurga arna da kafare a cikin wutar jahannama, ana ce mata hal imtala'ati, kin cika, wa taqulu hal min mazid, tana Allah akwai ƙari ne? To Allah Ubangiji Allah ka yawo wutar jahannama. A wani hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana siffanta wata jahannama cewa gobe kiyama za a zo wata jahannama tana da linzami 70,000, sannan a kowane linzami akwai mala'ika 70,000 da yake riƙe da ita. Suna tafi tana jan su, suna jan ta. Wannan ke nuna maka jahannama wata halitta tana da tsananin ƙarfi, sannan kuma ba ta ƙaunar duk wani mai sabawa Allah. Sannan idan ta hango masu waɗanda za a bata abincinta, to tun daga nesa ke wani kugi. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Sai Allah ya ce takadu tamayyazu.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Takadu tamayyazu, ji take kamar ta ɓaɓɓalle, kamar ta kikkece, saboda mene? Min al-ghaizi, saboda tsananin fushi da bala'in gaba da kafirai waɗanda za a jefa mata a matsayin abincinta, kamar ta faffashe, kamar ta dare, kamar ta yi daidai, kamar ta yi filla-filla. Saboda mene? Saboda ta cika da fushi da kumburi da ƙiyayya na maƙiya Allah. Min al-ghaiz, saboda tsananin fushi da gaba da kuma ƙiyayyen maƙiya Allah da take yi. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa waɗansu tarin jama'a arna a cikinta, sa'alahum, in an za a jefa su, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin gidan wuta su tambaye su tambaya irin ta walakantarwa da kunyatarwa. Su ce musu mene? Alam ya atukum nadhir, ku ko mai wa'azi daga Allah bai zo muku ba? Ɗan aiken Allah bai zo muku yana muku gargaɗi daga akan wannan wutar ba cewa ashe akwai wata jahannama? Wai ku mai wa'azi bai zo muku ba ne? Ko ba kwa zama gurin wa'azin ne kuna ji? Da kun ji an kaɗa lasifika za a fara wa'azi sai ku gudu ko? Kaga wannan tambayar mai haɗa mai gadi da mai gadi gidan wuta da wannan? To wannan ana musu tambaya saboda mene? Saboda kunyatarwa da walakantarwa. Za a kai mutum gidan yari, kawai sai mai gadin gidan yari ya tsaya yana tambaye shi bayan ya gani a takarda ga laifin da kai, sai kai me ya kawo ka nan gurin? To me ruwan shi? Ko me ruwan shi?
Tunda da laifi kai aka kawo, kawai ya buɗe maka ba ka wuce. To amma su mala'iku za su ce ma, za su dan wuta wannan tambayar saboda mene? Saboda a kunyata shi, a walakanta shi. Ubangiji Allah ka raba mana kunyar duniya da lahira.
آمين.
Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da a jefa wasu taron jama'a, wato wutar jahannama za a riƙa jefa mutane ne cikin ƙungiya ƙungiya, daba daba. Ko yadda kusan yanzu yan kidnapping, ai za ku daba su daban-daban ce ko? To kowane shugaban daba da jama'a shi za a ɗibo su gaba ɗaya sai a wuncala su, a wurga cikin wutar jahannama, kamar ana wurga gwafa, yadda ka san ana harbi da gwafa, haka za a dinga cilla su. A matsayin mene? Saboda walakantarwa. A ka san kamar yadda ya tabbata a za mu karanta a ƙarshe ƙarshen wannan sura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi zo tambaye shi da ya karanta wannan aya, za a jefa mutum wutar jahannama ta mene? Ta fuska. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu karatu, sai ya ce akwai mutumin da za a kai shi wutar jahannama amma da fuska za a kai shi, ta fuska za a ja shi. Sai wani sahabi ya ce yanzu manzon Allah ta yaya za a yi mutum ya tafiya da fuska? Za a kai mutum wuta amma da fuska za a ja shi, a ɗage kafafuwan shi sama, a ja kafafuwa, ya dinga a dinga gungura shi da mene? Ta kara hancin shi. Kamar yadda mata a hadisin Mu'adh dan Jabal, akwai abin da ke kai mutane wutar jahannama su shiga wuta ta hanci, suna tafiya hancin suna jan ƙasa, in banda abin da bakin su ke ja musu. Baki shi ke faɗin maganar da zai dama mai shi shiga wuta, amma ba ma da kafa zai je ba, da me zai je? Da hanci. To lokacin da aka zo za a kai 'yan wuta, walakantarwa ta kai walakantarwa, sai an ja su a karan hancin za a kai su. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, Allah da ya ba da dama a tafiya da kafa ba zai iya ba da dama a tafiya da karan hanci ba, da fuska? Sai ya ce eh, Allah zai iya, don Allah mai iko ne akan komai. Allah karama mana mutum kunyar duniya da lahira.
آمين.
To suna tambaye su, alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Ashe annabawa sun duniya me suke jama'a? Gargaɗi. To su yan wuta sai qalu bala.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله، وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Qalu bala, sai su ce eh, lalle qad ja'ana nadhirun, lalle mai gargaɗi ya zo mana, annabawa sun zo mana da gargaɗi da wa'azuzzuka daga Allah subhanahu wata'ala. Amma mu kuma ansar da muka ba su, fa kazzabana, sai muka ƙaryata su, wa qulna, har muka riƙa cewa da su, ma nazzalallahu min shay'in, ba wani abin da Allah ya sauka muku, ƙarya kawai kuke yi, ba wani talauci ne da kuka zo kuka cewa Allah ya cika kuma Allah ƙarya, ba wani abin da Allah ya aiko muku. Ma nazzalallahu min shay, babu abin da Allah ya sauka muku, ƙarya kawai kuke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya kalli annabi su kudan da guda, ya kalle shi, ya kalli tsaba irin shi, ba kunyan Allah ba kunyan annabin, ya ce mai makareci, ya ce mai ƙarya yake yi. In antum illa fi dalalin kabir, ba wani kan ku kawai kuna cikin bata ne, bata mai girma, kun zo kuna ma Allah ƙarya, kuna ce Allah ya aiko. Wato jama'a, wannan shine siffar dan wuta fa. Duk wanda kaga yana ƙaryata manzanni ko yana ƙaryata saƙon da manzanni suka zo da shi, a ce Allah ya ce, annabi ya ce, shi da Allah gafara, ba wani ƙarya, ƙarya suke yi. Wallahi tallahi wannan jama'a ba ɗabi'ar musulmai ba ce, ɗabi'a ce irin ta suwa, irin ta ƴan wuta. Kaga amma a lahira sun yi mene? Sun tabbatar qad ja qalu bala qad ja'ana nadhirun, babu shakka lalle tabbas mai gargaɗi ya zo mana. To amma jama'a, kusan yanzu mutane sun canza, ko in ce wasu sun canza, madadin su riƙa ɗaukar wa'azuzzuka daga ko gargaɗi daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun malamai ko fassarar malamai, sai suka koma suna ɗauko wa'azuzzuka daga mene? Daga fina-finai. Wai yanzu ɗan fim ne ake cewa mai gargaɗi ba mai faɗakarwa. Lalacewa ta kai lalacewa yanzu, wai ɗan fim Wai shi ake ce mai mene? Mai faɗakarwa. Wallahi tallahi jama'a, ɗan fim na da ana fira da shi, ana cewa da shi to a wannan harka ta wannan sana'a ta ta fina-finai, sai ya ce a'a, shi kan wanda ya kara ce mishi da shi faɗakarwa yake. Kuma jama'a, mutane wasu fa sun ɗauka ba haka ba. Shi kuma jama'a, haramun ne ka riƙa ɗaukar wa'azi daga wajen kowa in ba Qur'ani ko sunna ba, ba daidai ba ne. Kuma kai mai wa'azi, haramun ne ka riƙa yin wa'azi da abin da ba Qur'ani ko abin da ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haramun ne kai wa'azi da abin da yake ba daga Allah yake ba. Fina-finai daga Allah ne? Yanzu su ɗan Ibro, su Kulu, su Ali Nuhu, su waɗannan yan fina-finan nan, yanzu dan Allah kun yi da faɗakarwa suke yi?
لا.
Jama'a, ba daidai ba ne. Idan mutum zai je can yin harkar shi ta fina-finan shi ya nishaɗantar da wasu, to ba a hana ya je ya yi kayan shi ba, ta tsakanin shi da Ubangiji ne ko? Amma dai wai ya mai da wannan sana'a tashi ce wai faɗakarwa ce, to wannan zalunci ne gaskiya, ba daidai ba ne. Duk littafan da ke na addini, da ƙawa'idi, da Ahalari, da Ishmawi, da Risala, da Muwaɗɗa Maliki, da manyan manyan littafai na addini, da Alƙur'ani gaba ɗaya ɗungurungun, duk me suke yi? Faɗakarwa. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa arsalnaka lin-nasi bashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi basiran wa nadhira. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mai mene? A matsayin mai faɗakarwa, a matsayin mai gargaɗi. To wai yau sai gashi an waye gari wai saboda su samu kaso su ta shiga, ko kuma dan su samu su yaudari mutane, wai sai su kuma suna ta wasu ma faɗakarwa suke yi. Wallahi tallahi wannan kalma ko wallahi ba daidai ba ne. In laifi, in kana laifi ko, to kai da a zuciyarka abin da kake yi laifi ne. To wannan fa da sauƙi da mutum yana laifi amma kuma ya ƙi da ƙi madagas ya canza ma wannan laifin suna. Kamar yadda tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a ƙarshen zamanin za a kuma ana kiran giya da wani sunan daban wanda ba na giya ba, a riƙa canza mata suna. Karuwanci a canza mai suna, duk wani sako ga an canza mai suna. Ko karuwai ba a kiransu karuwai yanzu, ko an canza musu suna ko masu zaman kansu, ko wiwi, ita ma ba a kiranta wiwi yanzu ko sai dai mene? Zogalen Madina. Ko kai ta jin abubuwa ga sunan iri daban-daban masu nishaɗantarwa. Madadin a ce masu lalatar da tarbiyya ko masu lalatarwa, sai a ce masu mene? Masu nishaɗantarwa, masu faɗakarwa. Duk waɗannan kalmomin wallahi tallahi jama'a ba daidai ba ne. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kawai idan muku gargaɗi ne ko zan muku faɗakarwa ne da mene? Da wahayi. To kaji da abin da ake wa'azi. Ba a gargaɗin mutane, ba a yi wa mutane wa'azi da mene? Da fina-finai. Amma ana nishaɗantar da su kuma ana lalatar da su, ana lalatar da su da mene? Da fina-finai. Ba daidai ba ne wallahi jama'a. Idan su can sun ɗauka a haka, to kai dai musulmi kake so ka haɗu da Allah lami lafiya ko bai kamata ka ɗauka a haka ba, haka yi wa zuciyarka rijistar cewa wai haka ne. Jama'a, wa'azi muke yi ma 'yan mata a wani aji. Muna wa'azi akan yadda mutane suka mai da fina-finai a matsayin littafansu. Suna faɗuwa jarabawa a boko. Sannan suka zo suka ƙawatar da abin da ke munkari ne, suka mai da shi koma mai, suka mai da shi koma kyakkyawa. Kawai sai wata yarinya ba abin da fito bakin ta, wallahi tallahi sai ai su ma suna faɗakarwa. Faɗakarwa suke yi. Na ce to kamar ta yaya? Yanzu ga ki a makarantar Islamiyya, in ki koma gida kuma ki kalli fina-finai ko yanzu babanki ya kawo ki makarantar Islamiyya yana biyan kuɗi, ya yadda kuma ki yi wanka, ki sako hijabi, ki taso ki akwai gaban ki tafi makaranta. Duk a matsayin mene? A matsayin zaki zo ki je mene? Zaki zo ki je faɗakarwa. A gidan ku in kun saba in baban ku ya dawo kuke yi? Ba kashe kuke ba saboda ya dawo ba. Yanzu kenan kin yadda abin da kuke kallo a gidan ku in baban ku ya kun a tsorace kuke kallo, yanzu kin yadda wannan faɗakarwa ce? Ka kalli da aka wanke kwakwalwar mutane ba, wai sun yadda wannan abu wai faɗakarwa ce. Ubangiji Allah ya mana tsari.
آمين.
Har sai wasu koma yanzu ba sa sauraron malaman wa'azi, ba sa karatun addini, ba sa lokacin zuwa sauraron tsakanin magariba da isha ma lokacin da yake wannan shine mafi ƙarancin lokaci tsakanin salloli, magariba da isha ko To har an koma kowanne lokacin ba su da shi. Nasiha minti 5 a masallaci za a yi, ba su da lokacin ta, amma suna da lokacin mene? Suna da lokacin sauraron waɗannan ƴan lalatattun masu lalata kwakwalan mutane, masu juyawa mutane tunani. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah subhanahu wataala bai azabtar da mutum har sai ya aiko mishi da mene? Baya azabtar da kowace irin al'umma. Allah ba zai azabtar da kai ba sai ya aiko maka da mene? Sai ya aiko maka da mai gargaɗi, mai wa'azantarwa. Allah subhanahu wataala yana aiko da annabawa ne su wa'azantar da kai, ya aiko da manzanni, ya tashi malamai bayan mutuwar annabawa da manzanni su ci gaba da yin wa'azi da abin da annabawa da manzanni suka bari. In ka ki, to sannan Allah subhanahu wataala zai kama ka da hujja. Baka yi ba, a gaya maka bane, baka sani bane, baka karanta ba, a karanta maka ba. Amma in baka sani ba ko, Allah subhanahu wataala ma bai kama ka da laifin inda bai aiko maka da manzo ma. Dan Allah subhanahu wataala ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah subhanahu wataala bai aiko muku da azaba, bai azabtar da mutum a duniya ko a lahira sai ya mene? Har sai ya aiko maka da manzo ya gaya maka abin da yake so da abin da baya so. Sannan kuma wata aya cikin suratul Zumar take cewa hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tukum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin. Haka yazo a cikin suratul Zumar. Idan suka zo za su shiga wutar jahannama, a lokacin da aka kawo su bakin gate din wutar jahannama sai a buɗe ƙofofinta, sai mala'iku su tambaye su, wai ku ba a muku wa'azi bane a duniya, an gaya muku cewa lalle lalle akwai jahannama, kuma ga sakamakon duk wanda ya mutu yana wa Allah subhanahu wa ta'ala kangara, bai bi waɗannan manzannin ba? Sai eh, manzannin sun zo, ƙaryata su muka yi, ko muka ce ai ƙarya suke yi, ashe gaskiya ne. A wata suratul Baqara ba za ka ce law anna lana karratan, ina ma dai a ce za a maimaita mana rayuwa. A wata aya Allah ya ce walau ruddu la'adu liman nuhu anhu, ko an mai da su duniya wallahi sai sun ci gaba da wannan laifin. Allah ya sa mu dace. Wa qalu law kunna
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, a cikin ansar da suke bayarwa sai suka bada cewa law kunna nasma'u, da mun kasance muna sauraron wa'azi saurare na fahimta, aw na aqilu, ko kuma muna da hankalin gane gaskiya, idan mun saurara da kunnenmu sai saƙon sai shiga cikin zuciyarmu sai mai dare shi. Aw kunna na'qilu, ko kuma mu kasance muna da hankali, muna fahimta, muna hankalta abin da annabawa suke faɗi na gaskiya, muna gamsuwa da shi, muna gamsuwa da shi, muna aiki da shi. Ma kunna fi ashabis sa'ir, to ko da mun kasance a cikin yan wuta ba. Yanzu wannan a ranar alkiyama ne dan wuta ne yake faɗin cewa da yana sauraron ayoyin Alƙur'ani, yana sauraron wa'azi daga annabawa ko daga malamai ko daga manzanni, aw na aqilu, ko kuma suna hankalta abin da annabawa suke gaya musu, suna fahimta, sun sa ma zuciyarsu su gane, sun zo ne dama dan su gane wajen wa'azin. Ma kunna fi ashabis sa'ir, ba za su zama cikin yan wuta ba. Ashe jama'a, daga cikin ɗabi'ar wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara ma shiga wuta shine mene? Bai sauraron wa'azi jama'a. Ko baya sauraron wa'azi, ballantana ya fahimce shi, ballantana ya saka shi a cikin zuciyar shi, ballantana ma ya aiki da shi. Zaka jama'a, in kaga musulmi yana watsi da wa'azi, yana watsi da abin da annabawa suke faɗa, yana watsi da saƙon annabawa da malamai ke karanta ko, wallahi tallahi asali wannan ɗabi'a ba ɗabi'an musulmi ba ce, ɗabi'a ce ta suwa? Ta ƴan wuta. Wannan kaga ashe mafi mahimmancin gaba a jikin ɗan adam shine mene? Kunnen shi da mene? Da zuciyar shi. Law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji, ji irin na fahimta. Ai baka ce kila ba su taɓa ji ba, amma dai ƙarshen ta jin da suke suna ji, suna mene? Suna jin kawai, suna jin kururuwa ne. Ka san akwai malamai suka ce ji ya kasu gida biyu: akwai ji da fata kunne, akwai kuma ji da mene? Da zuci. Lokacin da kunnen ka ya ji maka abin da yake gaskiya, idan ka ji, to in ka yi niyyar karɓar wannan sako kuma Allah ya datar da kai zaka anshi wannan saƙon ko, sai wannan saƙon sai ya aika ma zuciyarka a matsayin wannan abin gaskiya da sai ka suka aiki da shi. Shine a lokaci ɗaya Ka samu hidayatu irshadin da kuma hidayatu tawfiqin. Ka ji abin da Allah ya ce, ka ji abin da manzon Allah ya ce, kunnen ka ya ji. To sai ya aika wa zuciyarka a matsayin eh gaskiya ne wannan saƙon. Sai kuma Allah ya datar da kai ka yi aiki da wannan abu. To yanzu ka zama mai mene? Ka zama mai ji, ji irin na fahimta. Ka zama mai saurare, saurare irin na fahimta. Ko bambanci kenan tsakanin listening da mene? Da hearing. Ko wanda sai karatun boko a cikin sun san bambanci tsakanin mene? Listening da hearing. Listening shine mutum ya riƙa sauraron abu, ya aika ma kwakwalwar shi, ya riƙa ƙoƙarin gane da fahimtar me ake nufi, kuma yana storing din wannan abun a cikin zuciyar shi a matsayin yana so mene? Zai gane, zai fita, zai aiki da shi, yana kuma tadabburin ma'anonin wannan abu. Hearing kuma ba kawai mutum ya riƙa jin sautin ne. To galiban su in dai mutum Allah ya kaddara mai dan wuta ne, ko da musulmi ne, fajirin musulmi, to za ga irin sauran da yake wa'azi kenan da alqur'ani da wa'azuzzuka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fadakarwar malamai da nasihohin da ake yi, duka da riƙa musu mene? Kawai na jin a matsayin kawai sound ne kawai ke shiga cikin kunnen shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala, jama'a, Allah subhanahu wataala da ya halicci dan adam, inna khalaqana al-insana, ko inna menene Allah subhanahu wataala ke cewa? Qul huwa alladhi ansha'a lakum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Allah subhanahu wataala shine ya kirkiri halittar ku, wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku mene? Ji, ya ba ku kunnuwa na ji, wal absara, kuma ya ba ku mene? Idanuwa na gani, wal af'idata, kuma ya ba ku mene? Zuciya. Jama'a, akwai alaka tsakanin zuciya da ido da kunne. In dai kana sauraron gaskiya kuma tsakaninka da Allah so kake ka fahimta, to wannan jin da kai sai daga cikin zuciyarka, sai ka yi shi a matsayin abin da ka ji gaskiya ne. Kuma ana fata Allah ya datar da kai da wannan abin da kai sai ka yi aiki da shi. Idan kuma idan ka ga abin da ke na gaskiya, to wannan ganin naka sai ya aika mu zuciyarka da saƙon abin da ya gani wannan abin gaskiya ne. In ya ga farin abu ya bar shi a fari, in ya ga baki ya bar shi a bakin shi. Sai zuciyar shi ta amshi wani abu a matsayin fari ne, sai kai mene? Sai kai aiki da shi. To idan kuma Allah subhanahu wataala ya so ya batar da mutum, idan Allah bai rubuta wa mutum shiriya ba, idan Allah subhanahu wataala bai datar da mutum da shiriya ba, sai ya toshe maka waɗannan hanyoyin guda uku. Haka Ibn al-Qayyim ya ce a tafsirin suratul Baqara, ya ce munafikai Allah subhanahu wataala khatama Allahu ala sam'ihim wa ala absarihim, ko Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa.
صلى الله على قلوبهم.
Waɗannan su ne hanyoyin da ake samun shiriya jama'a. In dai shiriya ce hidayatu irshadi, tana ake samun su. Hidayatu tawfiqin kuma Allah subhanahu wataala shi ke wadata ka, shi ke azurta ka da yin aiki da abin da ka ji na gaskiya da ta fito daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yake Allah subhanahu wataala bai nufi munafikai da samun wannan shiriyar ba, sai Allah ya toshe musu kunne. Duk abin da su da annabawa sun faɗa a zamanin su, a matsayin da suke jin shi, a matsayin sound, a matsayin sauti kawai suke ji. Ba sa jin Qur'ani a matsayin gaskiya, ba sa jin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ne, a matsayin gaskiya. Suna jin su ne kawai a matsayin sauti ne kawai ke shiga kunnen su, ya shiga tana ya fita na, inji masu karin magana. Allah subhanahu wataala kuma sai ya toshe idanuwansu, ba sa jin mene, ba sa ganin gaskiya. Duk abin da suka gani a matsayin gaskiya, in suka ga a matsayin fari fes, sai su ɗauke shi a matsayin mene, a matsayin baki ne. Ka kalli kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a, da irin kyautatawa irin tashi, da yadda Allah subhanahu wataala ya wanke zuciyar shi, babu shari ko da bashi dan kakata tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma munafikai haka sai kallon shi a matsayin mene, a matsayin makiyin su wanda ya musu sanadiyyar kushewar sarautar su. Sai Abdullahi dan Ubay dan Salulu da shi da magoya bayan shi kawai suna kallon manzon Allah wani mutum ne wanda ya zo kawai ya sanadiyyar rashin samun mulkin sa a duniya. Kullum a haka sai kallon shi. Duk gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yadda sahabbai suka daddaba manzon Allah, ake hijira daga garuruwa daban-daban, ana zuwa ana an san musulunci a gurin manzon Allah, ko su suna kallon shi a matsayin kawai da ya kawo musu barazana ne a mulkin su a jin daɗin su na duniya. Ga manzon Allah fari ne fes, amma a matsayin suke kallon shi a matsayin akasin haka. Ita shi yasa shari'a, idan Allah subhanahu wataala ya toshe ma mutum ƙwaƙwalwa hanyar shari'a ko, to wallahi tallahi baka da mai shaitar da shi. Shi ne ma'ana man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Shi sa Allah subhanahu wataala suke cewa law kunna na'qilu aw nasma'u, da sun kasance suna ji ji irin na fahimta, na fahimtar gaskiya, ko suna da hankali, hankali irin na ɗaukar mene, irin ɗaukar gaskiya daga Allah ko daga bakin manzanni, ma kunna fi ashabis sa'ir, ba za su kasance a cikin yan wuta ba. Jama'a, shi sana da matuƙar muhimmanci mutum ya samu ya riƙa zuwa gurin wa'azi ko da sau ɗaya ne a sati ko a wata ɗaya. Ya dai zama kana da lokacin da ka riƙa sauraron magana Allah, kana sauraron magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kakka shiga cikin waɗanda ba su da lokacin sauraron maganar Allah, kakka zama cikin waɗanda ba su da lokacin sauraron wa'azi. Da an fara wa'azi sai shi ɗan ya raya musu wani abu, ga ya canza a dame su. Ina ga manyan mala'u daga cikin wanda suka yi nisa a cikin harkar ba sa zama cikin talakawa, da sun yi kuɗi masu manyan kuɗi sai su koma ina? GRA, inda ba a kiran sallah da yawa, ballantana wa'azi. Ka taɓa an sa wa'azi a GRA? Harama. Ka taɓa an ce za a yi wa'azi amma a GRA za a yi shi? To me yasa? Duk mala'u ne a gurin. Sai ‘yan kaɗan daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala aka tada ne da imani da san alƙur'ani da san sunna manzo Allah, za ka sun koma ta, amma kuma sun gina makarantai a ina? A cikin gidajensu, kuma suna kai ƴaƴansu makarantun islamiyya, makarantun addini. Amma da yawancin sun za ka su musulmi ne wallahi, amma in shige gida ya kulle gate, ya kawo kare ya aji. To duk wanda ya nisa a cikin irin wannan harka ko jama'a, wallahi tallahi za ga bai da lokacin sauraron me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, bai da wannan lokacin. Za kuma koda ya ta kama zai saurara, to kawai yana ji ne, fita nan ya shiga ta, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ba sa fahimta. Ubangiji Allah shi kare. Bisa ga waɗancan da Allah subhanahu wa ta'ala ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqara. Da Allah subhanahu wa ta'ala bai nufe su da shari'a ba, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya saka wani shamaki a cikin zuciyarsu, haka a cikin kunnensu, ko sun ji ba su ɗauke shi a matsayin gaskiya ba, sun ji gaskiya ce amma ba su ɗauke ta a matsayin gaskiya ba. Haka abin da suka gani suka fahimta, wannan abin ƙarara yake, kowa zai ya gane wannan abin gaskiya ne, amma su ba su ɗauke shi a matsayin ne ba, a matsayin gaskiya ba. To jama'a, Allah kai mana tsari da irin wannan abubuwa. Fa'atarafu bi dhanbihim.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fa'tarafu bi dhanbihim, suka amsa laifukansu ƙarara, suka yadda da zunuban da suka aikata na kafirci a nan gidan duniya. Yanzu kafin a shigar da su cikin wata jahannama, wannan fa duk a bakin gate ne ake masa waɗannan abubuwan ba. Kafin a shiga ciki a fara sossoya su, a fara lallasa su, su ɗanɗana mene abin da suka aikata. Zuq innaka antal azizul karim. Karbi ɗanɗana ka ji, dan a duniya ka hore, ka hore, ai babba ne kai, honorable ne kai a gidan duniya. Ka yi wa Allah izgilanci, ka yi wa Allah abin da ka ga dama, za ka ɗanɗani. Fa'atarafu bi dhanbihim, suka ansa laifukan su, suka yadda. Fasuhqan li ashabis sa'ir, tir nesa nesa, Allah ya ƙara nesanta yan wane, yan wutar jahannama. Duk wanda yake dan wuta ne ko Ubangiji Allah ya ƙara nesanta shi tun daga duniya har lahira. Mai rabon shirya kuma na roƙon Allah, Ubangiji Allah ya shiryatar da shi. To wannan kalmar da Allah subhanahu wataala ya gaya musu, fasuhqan li ashabis sa'ir, nesa nesa, an yi nisa, an nesa ta su daga mene? Daga rahama Allah subhanahu wataala. Kamar irin yadda aka nesa da suwa ne waɗancan shaytanu. Dama ma asalin ma'anar shaytan shine wani mene? Wanda aka nesanta daga rahama Allah subhanahu wataala. To da shi da waɗancan kafaran da Allah subhanahu wataala yake ce a'tadna lahum wa a'tadna lahum azab as-sa'ir, sai kuma Allah ce walil ladina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Da waɗancan shaydanin da waɗannan kuma kafaran daga cikin mutane duka sun yi tarayya gaba ɗayansu ne suka tattaru suka ɗauki wannan sifa, fasuhuqan li ashabi sa'ir. Allah ya ƙara nesa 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 dai, Allah ya ƙara nesanta ƴan wutar jahannama daga mene? Daga rahama Allah subhanahu wataala. Amma waɗannan asalin waɗanda su dawwama ne a cikin wutar jahannama. Akwai waɗanda Allah subhanahu wataala zai kai su wutar jahannama sakamakon ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ceton mala'iku, ko ceton salihan bayi, ko ceton shi kanshi Allah subhanahu wataala, za a fitar da su daga cikin wutar jahannama.
Kamar yadda asalin wutar jahannama Allah bai yi ta saboda musulmai ba. In ka ga musulmi mai sabo ya shiga wutar jahannama ko, to tsautsayi ne ya kai shi. Wani sabo ne da yake wa Allah a nan gidan duniya ya kai shi wannan, amma in yana da imani, watan wata rana Allah subhanahu wataala zai sa a fitar da shi daga wata jahannama. To wannan siffar jama'a, wannan siffar kamar yadda yake ɗabi'a ce ta Alƙur'ani, duk inda Alƙur'ani ya kawo wani abin da ba daidai ba, to sai ya biyo baya da abin da yake mene, wanda yake so a yi. Yanzu kaga waɗancan 'yan wutan da aka tambaye su me suka ce? Ba sa saurare, saurare irin da mai irin da fahimta, sannan ba su da hankali, ba sa fahimtar me annabawa suka zo musu da shi, ba su ji ba, ballantana su gane. To su waye kishe su ba? Sai Allah ce innal ladina yakhshawna rabbahum.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, lalle waɗanda suke tsoron ubangijinsu bil ghaibi, alhali ba sa ganin Allah subhanahu wataala, Allah a ɓoye yake, ba sa iya ganin shi. Bil ghaibi, suna tsoron Ubangiji duk da Allah gaibi ne, ba sa iya ganin shi. Suna tsoron Ubangiji a lokacin da suke a ɓoye, bil gaibi, a inda ba a ganin su. Ga'ibuna an a'yunin nasu, sun ɓoyu ko sun faku daga ganin idan mutane. Ma'ana suna tsoron Allah a sarari da kuma mene, da kuma a ɓoye. Ma'ana in suna gaban jama'a suna ayyuka da maganganu irin na mene, irin na tsoron Allah. Idan suna su kaɗai suna ɓoye, suna ayyuka irin na tsoron Allah. Haka in ana ganin su ma suna ayyuka da maganganu irin na mene, irin na tsoron Allah. Dan a nan malamai sun yi maganganu guda biyu. Suna tsoron Allah bil gaibi, Allah da ke ɓoye ba a ganin shi. Ko Allah subhanahu wataala gaibu ne. Ne ma'anar gaibu? Shine abin da ba a gani, sannan baka da hanyar da zaka risko shi, ko da idanka, ko da kunnanka, ko da hancinka, ko da harshenka, ko da fatarka. Waɗannan su ne hanyoyi guda biyar ɗan adam yake iya gane abubuwa. Yana iya ganin abu da idan shi, to ya gane shi. Yana iya jin abu da kunnen shi, to ya ji shi, kamar magana. Ko yana iya shaƙa abu kamar turare, kamar wari. Wari ba a gan shi, amma ana jin mene, ana jin ƙanshin shi. Ko ka ɗanɗana kamar zaƙi, kamar ɗaci, ka ɗanɗana, eh lalle akwai shi. Ko kuma ka taɓa da fata. Iskan da wannan fanka take bugowa ba mu iya ganin wannan iska, amma da mene, ana jin shi a fata. Haka zafi, haka sanyi, haka raɗaɗi, shi ma ba a jin shi. To Allah subhanahu wa ta'ala baka da hanyar za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala a dai wannan gidan duniya. A dai wannan gidan duniya ne baka da hanyar da za ka ga Allah. Domin hadisai sun tabbata ingantattu, innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, ba za ku taba ganin Allah ba sai kun mutu. Ashe jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala a ɓoye yake a wannan gidan duniya, ba za a taba ganin shi ba. Sannan duk wanda ya ga Allah a lahira, jama'a, ya tsira, amma ba duk wanda ya ga annabi ba ne zai tsira. Wannan haka hadisai ingantattu suka tabbatar. To innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, lalle waɗanda suke tsoron ubangijinsu bil ghaibi, duk da ba sa ganin Allah, ko kuma suke tsoron ubangijinsu alhali in suna ɓoye daga idan mutane, ma'ana in suna su kaɗai suna tsoron Allah, in suna bayyana a idan mutane ana ganin su suna tsoron Allah. Ma'ana mutum ya riƙa tsoron Allah zahirin shi da baɗinin shi. Sakamakon waɗannan mutanen, lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara. An kawo ta na kira saboda girmama irin gafara da Allah subhanahu wataala zai musu. Ma'ana duk abin da suka zo shi sai Allah ce ku tafi, an yafe muku. Me yasa? Saboda tsoron Allah. Wa ajrun kabirun, sannan suna da lada, wata irin lada babba. Ita ce mene? Ita ce aljanna Allah subhanahu wataala. Jama'a, wannan aya tana tabbatar mana ashe ra'asul mali shine mene? Tsoron Allah. Babu abin da mutum zai samu mafi inganci a zaman shi na duniya ya more kuma a lahira irin mene? Irin tsoron Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasana tamhuha. Ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Wa atbi'is sayyi'atal hasana, ka riƙa bin munanan ayyuka ka biyo bayan su da mene? Da aikata kyakkyawa. Tamhuha, sai su mata automatic delete, sai a share maka su waɗannan munanan ayyukan. Sannan jama'a, tsoron Allah, alkhashiyatu Al-khashya shine tsananin tsoron Allah kuma tare da girmama Allah. Shiddatul khawf min Allah wa azmatihi wa ta'zimihi wa tajlilihi wa idlalihi. Tsananin tsoron Allah da mene? Tare da ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim yayi wata magana mai muhimmanci, ya ce babu abin da ake tsoro a duniya ba ta kaga ana guje mishi, amma banda Allah subhanahu wa ta'ala. In kana tsoron abu, me kake yi? Guje ma wannan abun kake yi, ko? Amma Allah fa, in kana tsoron Allah, me za ka yi? Shine ka matsa kusa da shi, sai ka samu mene? Sai ka samu natsuwa. Allah ne kadai yake haka. Duk duniya ba wani abu da yake haka in ba Allah ba. In kana tsoron Allah, kana ƙara matse mai, kuma sai ka samu natsuwa, ka samu kariya daga Allah subhanahu wataala. Jama'a, menene tsoron Allah? Tsoron Allah shine aikata abin da Allah subhanahu wataala ko kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, zahirin shi da zahirinka da batininka, ta hanyar aikata abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah subhanahu wataala baya so. Sa Allah subhanahu wataala ya yi maganganun tsoron Allah a cikin Alƙur'ani, malamai suka ce fiye da sau 500 a cikin Alƙur'ani. Ya faɗi kalmomi na tsoron Allah iri daban-daban daban-daban fiye da sau 500 a cikin Alƙur'ani, wanda suke ƙarara da kuma wanda suke ma'anarsu take bayarwa ga tsoron Allah. Don haka jama'a, babban jari a duniya shine ka ba mutum tsoron Allah. Ko idan ka ba mutum tsoron Allah, to ko baka je ka tsare shi ba, shi ne in dai ka ba shi tsoron Allah ko, to a aikin da ka shi ko baka tsare shi, in dai na tsoron Allah zai maka mene? Zai maka wannan aikin mai kyau, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi rige-rige wajen samun aljanna da kuma wata irin gafara wadda aka tattala domin su wane? Domin masu tsoron Allah. Inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku yi rige-rige zuwa ga samun wata aljanna wadda an tattale ta ne ga masu tsoron Allah. Lalle masu tsoron Allah suna da mene? Suna da tsira a lahira. Tsira ta tabbata ga masu tsoron Allah. Inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa a'naba. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su wasu irin lambuna wanda da ƴaƴan marmarin inabi suke cike a cikin su. To da haka jama'a, shi tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah a maganganunka. A maganganunka ya kamata a riƙa jin ɗanɗanon tsoron Allah a cikin maganganunka. A ayyukanka ya kamata a riƙa ganin alamun tsoron Allah a ayyukanka. A mu'amalarka ya kamata a riƙa ganin alamun tsoron Allah a tattare da kai. Idan kana mu'amala da iyalanka, da abokanka, da ɗalibanka a cikin aji, da maƙwabtanka, da duk abin da kake a kasuwancinka, a suturarka, komai naka ya kamata a riƙa ganin mene? A riƙa ganin alamun tsoron Allah a tattare da kai. Jama'a, tsoron Allah shi kaɗai ne abu ƙwaya ɗaya, shi ne maganin da yake yana maganin kowace irin cuta. Shi sa kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, duk wanda suke tsoron Allah, lahum maghfiratun, suna da mene? Wata irin gafara, wa ajrun kabir, da kuma mene? Da kuma wata irin lada mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka to kenan akasin wannan abu, waɗanda ba sa tsoron Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sai Allah ce kishe waɗannan fa amma man tagha wa athara al-hayata dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Jama'a, kullun tsoron Allah, wannan tsoron Allah jama'a shine gaba ɗaya aka rasa a duniya. Sai ga ana ta faɗa cikin matsala. A matsayin ka na malamin addini, duk inda kake kai mene? Ka ji tsoron Allah. A matsayin ka na ɗan siyasa wanda al'umma suka baka al'umma amana, suka baka amana, suka baka amana iliminsu, lafiyarsu, tsaronsu, harkokin jin daɗi na duniya suka ɗauka suka danka maka, suna ganin kai za ka kawo musu sauyi, to ka ji tsoron Allah a wannan makamin da suka baka. A matsayin ki ta mata aure, ki ji tsoron Allah a mene? A gidan mijinki. In yana nan ki ji tsoron Allah, in baya nan ma ki ji tsoron Allah. Ki tsare mishi amana, ki tsare amana aurenki. Ki guji abin da zai ɓata sunan mijinki da sunanki da sunan iyayenki da sunan iyayenki da sunan kuma mene, sunan matsayinki na aure. Wanda ya sa hijabi da wanda ya bar gemu da wanda ya ɗage wando, Ya mene? Kowa ya ji tsoron Allah. Wanda aka ba amanar kuɗi ya ji tsoron Allah. Wanda aka ba amanar dukiyar mutane shi ma ya mene? Ya ji tsoron Allah. Ɗan kasuwa a inda yake ya ji tsoron Allah a wannan kasuwancin nan, sai mene? Sai ga an zauna lafiya. Amma jama'a, tsoron Allah ne shi aka rasa. Shi sa muke ta roƙon Allah, Ubangiji Allah ka azurta mu shugabanni masu tsoron Allah. Saboda in dai shugaba ne tsoron Allah, mu talaka mu ji tsoron Allah, haka shi ma shugaban ya mene? Shi ma ya ji tsoron Allah. Dan daga lokacin da aka waye gari shugaba inda yake yana kallon wata dukiya da ke ratsawa, yana kuma da ikon datse ta, ya kuma ba mai hana shi. Waye zai iya hana shi ya datse ta ba Allah ba? To in ya ji tsoron Allah sai ya mene? Sai ka zauna lafiya, sai ya bar dukiyar ta wuce ta taho gurin waɗanda aka ce ta taho. Amma da zarar kuma aka waye gari bai da tsoron Allah, bai da mataimaka na ƙwarai, ziga shi ake ta ya kashe kuɗi a takarar shi, ya tsaya ya more kuɗin shi, ta ya zuba miliyan 100, to ya tsaya ya ci riba. Zai mene ne ƙoƙari sai ya fara sallama kanshi tukunna, ko kuma sai ya fara sallama masu gidan shi suka ɗaure mai gindi, suka buga mai kwasa, suka yi wahala da shi, sai ya fara sallama su kafin a yi matalakawa wasu aiki. Haka jama'a, tsoron Allah shine tushen, shine babban magani a kowace irin matsala. Ubangiji Allah ya samu dace. To jama'a, wannan ita ce ɗabi'ar Alƙur'ani. Idan ya kawo maka abin da yake baya Allah bai so, ko abin da zai maka cikin matsala, to a lokacin da kuma sai ya kawo maka abin da zai jefa ka cikin mene? Cikin farin ciki. Ko ashabun nari wa ashabul janna. Akwai yan wuta, akwai yan aljanna. Ubangiji Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa asiru qawlakum.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala kita wa asirru qawlakum, ya ku musulmai musamman, ya ku kafirai khasatan wa ammatan. Dan wannan ayar, kamar yadda aka samu asali daga Abdullahi dan Mas'ud, dan Abdullahi dan Abbas, yana cewa wannan ayar ta sauka ne dangane da kafiran da suka koma gefe wata rana suna sirri tsakaninsu, suna so da ta yaya za a yi a kori manzon Allah, ko a cutar da shi, ko a kashe shi da shi da sahabban shi. Sai aka samu wasu daga cikinsu suna cewa ku yi ƙasa ƙasa da muryar ku, li Allah yasma'a ilahu Muhammadin. Ku yi ƙasa ƙasa da muryar ku, kada Allah Muhammadu ya ji kuma ya gaya mai. Ku yi ƙasa ƙasa da muryar ku. Kafirai kenan, su ba su da imanin cewa duk abin da suke yi Allah na jin su, sannan ba su da imanin cewa lalle lalle wata wata za su mutu kuma Allah zai tashe su ya musu sakamako abin kan abin da suke aikata. Ba su da wannan imanin. To in ka ga musulmi da irin wannan ɗabi'a ko, to asali ba ɗabi'a shi bace, aro ta ya yafa ma kanshi. Musulmi an san shi da kyakkyawar ɗabi'a da mai da al'amari zuwa ga Allah da tsoron Allah da ƙoƙarin gyara alaƙa shi tsakanin shi da Allah da kuma tsakanin shi da sauran halittu. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa asirru qawlakum, ko ku bayyana maganganunku, a waje haru bihi, ko ku sitirta maganganunku, a waje haru bihi, ko ku bayyana waɗannan maganganun, innahu shi Allah alimun bi zati sudur, ya san abin da ke cikin zukatan kowa, abin da ke cikin zuciya ma kafin a faɗe shi Allah ya mene? Allah ya san shi. Idan kuka bayyana, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah. Allah shi ke da mulkin sama da ƙasa kakaf. Ko ku bayyana da abin da ke cikin zukatanku ko ma ku ɓoye, to sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya muku hisabi da wannan abu. Mummunan niyya in ka ɓoye kana da niyyar cutar wani, ba kai ga ka cuce shi ba ko wannan niyya Allah yana sanar kuma sai ya dama da kayanka. Ko muguwar niyya. Shi yasa kaga Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa duk wanda ya yi niyyar banna a Makka akan hanya daga garin su ya tashi tafi Makka dan da sunan banna, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Duk wanda yake da mummunan niyya a ran shi na in ya je haramin Makka banna zai yi, sata, kasuwanci, sata, kisan kai, banna, yankan aljihu, zinace zinace, duk ire-iren waɗannan da wannan niyya ya tafi aikin hajji ko, to a wannan haramin kai Allah subhanahu wataala ko baka aikata ba, wannan niyya ta sa Allah subhanahu wataala ya ninka maka azaba, sai ya maka azaba mai raɗaɗi. Ha kuma idan musulmai guda biyu suka haɗu, idan taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtulu fin nar. Qalu Hadha al-qatil fama balu maqtul. Idan musulmai guda biyu suka haɗu, kowa ya fito da bindiga ko takobi ko sanda, aka zo za a yi faɗa, za a yi yaƙi, to da wanda aka kashe da wanda ya kisa dukkan sai ina za su je? Wuta. Sahabbai cikin mamaki suka ce, ya manzo Allah, to ai shi wannan shi ma kashe shi aka yi ba. To shi kuma shi wannan aka kashe aka yi, to me ruwan shi wannan shi ya kisa, to me ruwan wanda aka kashe, me ruwan wanda aka kashe, shi wanda aka kashe me laifin shi? Sai ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, ai shi ma kwadayin mummunan niyyar shi da ya samu sa'a ya kashe wannan dan uwan nashi. Ka kenan ashe Allah yana sanar da mene? Da zuciyar kowa, duk abin da ke cikin zuciyar mutane Allah subhanahu wataala yana sanar da wannan abu. Jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi yasa a wani hadisi na manzon Allah da ake ce mishi, ana malamai suna malaka da wannan hadisin, innama dunya li arba'ati nafar, duniya ta mutum huɗu ce, da mai kuɗi da Allah ya ba kuɗi, ga ilimi ga kuɗi yana aikin Allah, sannan ga malami ga ilimi amma bai da kuɗi, amma yana da niyyar Allah ya bashi kuɗi irin na Alhaji wane mai kuɗi mai ilimi ya yi aiki irin nashi. Sannan sai alhajin birni maɓannaci jahili, sai kuma wani talaka shi kuma can a gefe, shi ma bai da kuɗi, gashi jahili, sannan gashi fakiri, yana fata Allah ya bashi kuɗi ya yi ɓanna irin ta wannan alhajin birnin. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zai je wuta da niyyar shi, shi kuma zai je wuta da mene? Da aikin shi. Wancan kuma zai je wuta, wancan zai je aljanna da kyakkyawan aikin shi, shi kuma zai je aljanna da mene? Da niyyar shi. Ka kenan ashe jama'a kowa ya ƙoƙari ya riƙa kudurta kyakkyawan niyya a cikin mene? A cikin zuciyar shi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. To Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya ma waɗannan kafiran, ko ku asirta maganar ku, ku yi ta a ɓoye, ko ku bayyana ta, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin da ke cikin zuciyar kowa. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ina fata abin da na faɗa daidai, Ubangiji Allah ka ba mu iko aiki da shi. Wannan kuma ne kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana. Allah ka dawamar da mu akan yi maka da'a a duk halin da muka tsinci kawunan mu. Ya Ubangiji Allah, muna tawassuli sunayen kyakkyawawa da sifofin ka madaukaka. Ubangiji Allah, garuruwan da ba a zaman lafiya a Najeriya, Ubangiji Allah kawo musu zaman lafiya. Allah Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunan. Ya Ubangiji Allah, muna tawassuli da sunanka na Assalamu. Ubangiji Allah kawo musu aminci. Allah ka fitar da su daga halin da suke cikin na kunci. Allah, waɗanda ba su lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah, muna tawassuli da sunanka na Assalamu, Allah ka ba Alhaji lafiya. Alhaji Usman, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Allah ka warkar da shi ya Allah. Ya Ubangiji Allah, sa wannan ciwo da yake bawa shi, wannan jinya, Ubangiji Allah sa ta zama sanadiyar kankarar zunuban shi. Allah ka yafe mishi. Allah ka ba shi ladan jinya. Allah Ubangiji Allah ka ba shi ladan jinya. Allah da shi da sauran waɗanda ba su lafiya, Ubangiji Allah ka warkar da su. Allah ka yafe mana. Mu da muka tara a wannan guri, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka kauda kai daga laifukan da muka yi maka ya Allah. Allah ka yafe mana. Allah sa mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم.